Matan da su yake magana. Wala yahillu lahun, baya halasta ga mata, an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu, amma da sharadi in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ma dama sun yi imani da Allah da kuma ranar lahira. To dan wayan tambaye ka, wancan auren da aka ɗaura shi da wannan cikin, me matsayin wancan auren? Ba ta can aure ne, haramtaccen aure ne, babu wannan auren kwata-kwata, babu shi. Zaman da suke zama ne na zina. Wannan ɗan ba nashi ba ne, yana da uba na asali. Sannan idan an yi wannan shi kenan, an haifa masa ɗa da wata 6, ya ji wata 6, aka je aka yi ta kayya kayya. To kuma idan tafiya ta yi tafiya kuma za a ci gaba da haifan 'ya'ya, aure na nan, duk waɗannan 'ya'yan fa ba 'ya'yan shari'a ba ne. Mace ɗaya ta jaza wa al'umma bala'i, ta jaza fitina. Ita tana zaman da ba na aure ba, ba na halal ba, ta sa an haifi 'ya'yan da ba halastattu ba. A zo kuma wannan bawan ya kwanta ya mutu, duka su ci gadansa. Allah sai yi mafita. Duk auren da aka ɗaura shi da ciki, babu wannan auren. Babu shi, sunan ɓataccen aure. To amma abin da zai baka mamaki da takaici a yau shine, wai zaran iyaye suka fahimci ƴarsu ta ɗau ciki, sai a yi rufa-rufa, a yi ƙoƙari a gano waye maki. Wai idan ya aka gano kowai, aka zo aka zauna, eh kai ne, eh shi ne, ka kula ne, yawa kai ne, sai ya ce eh shi ne. Ka gane ai wannan dabiru ba zai hau kan wancan ba. Kai ne, eh shi ne, ka yadda, eh ka ya yadda, ka yadda, eh ya yadda, ka yadda, eh ya yadda. To yanzu ya za a yi? A bari ta haifi a yadda cewa ɗanka ne, ko kuwa dai a yi yadda za a ɗaura muku aure? Ya ce a rufa rufa a samu dai a ɗaura aure. Ana yi ko ba a yi? Wai a yi rufa rufa a samu, wallahi billahi la ilaha illa huwa, na auren haramtaccen aure kuka ɗaura. Saboda ba a ɗaura aure da ciki, ko da shi ya yi cikin, ai ba na shari'a ba ne. Wai a rufa rufa a ji a ɗaura, shi kenan, a tafi, shi kenan. Allah ka sanya mana mafita. Allah ka sassauta mana. Allah ka ƙara fahimtar da al'umma su gane cewa suna cikin matsala da damuwa. Ni wannan karatun, wai ko ina malamai suke su, ko suna irin wannan karatun dan Allah? Eh, sun san shi amma suna irin shi.
Da wuya. Bai karantuwa ba.
Allah ya sauka. Allah ce za su ki ɓoye abin da ke cikin su ne in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan dai da gaske sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa bu'ulatuhun, Allah ce mazajen su na aure, bu'ul jam'u ba'l, kamar furu'il far'. Allah ce mazajen su ahaqqu bi raddihin, su suka fi cancanta da dacewar su mayar da ƴaƴan matansu na aure, fi zalika, a cikin lamarin koman, in aradu islaha, amma idan ana nufin gyara da saiti, idan ana nufin a saita al'amura a gyara kuma ya tafi daidai, to mijin shi ya fi cancanta ya mayar da aure. Ashe idan mutum ya ce ya saki, babu wanda ya sai tilasta ya ce ya mai da auren, sai daidai shi ne mijin ya ce ya mayar, to shi kenan ta mai. Allah ta'ala ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, mata suna da kwatankwacin abin da aka kallafa masu na kyautatawa. Wajibi ne ta maka wanka, ta maka kwalliya, ta shafa gazar da koda, ka gane ai. To kai ma wajibi ne ka yi wanka, ka aske gabanka, ka aske hamatarka, ba ka bar hamata cuku. Wannan ba daidai ba ne. Aina daga alamar ƙazanta ko a kira ka ƙazami a ɗaga hamatarka a ga gashi.
Haka ga wani jaja-jaja har yayi tsatsa. So tsabar ƙazanta. In ba ƙazami wa za a kira ka? Tsakaninka da Allah, idan ita ka gani haka za ka ji daɗi? Ko da ke su ma mata akwai ƙazamai. Wallahi daga cikin mata akwai ƙazamai masu barin gashi a hamata a dare, ka gashi na tawari. Hakan ba daidai ba ne, hakan bai dace ba. Maza a riƙa aske mara, maza a riƙa aske hamata, maza a riƙa buroshi ko a riƙa aswaki ko a sa gawayi a goge baki ko a riƙa haɗa da gishiri. In ba ka da kuɗin sayan buroshi da baki nan, ai akwai beji ko dalbejiya, ko ba haka ba? Sai a karyo a yi. Akwai gawayi gidanka, a dandaka. A dandaka gawayi a goge baki, amma bai kyautu ba ka zo wajen matarka bakinka na wari. Ba daidai ba ne. A riƙa goge kaushi. Yi kuka shiru. Bai dace ba ta siyo zanin ganin ta ɗan uban uban su, ka je ka yage mata shi haka kawai a daidai ka sai ka je tsaya. Hakan ba daidai ba ne, bai dace ba. A riƙa goge kauce dan Allah, a riƙa goge kaushi, a riƙa goge kaushi dan Allah, a riƙa yanke farci don Allah, a riƙa gyarawa don Allah. Idan kai mai sha'awar gemu ne, idan Allah ka riƙa gyara shi, kakka bashi ƙazaza. Ka ga gemu yadda ka san yaƙin Badar akan shi. Kan malam, dan Allah ba haka ake yi ba. A riƙa gyara shi, a riƙa saita shi. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda baka so ka ji tana wari, to kai ma ba ta so ka ji kana wari. Yadda kake buƙatar ta kyautata maka, ita ma tana buƙatar kyautatawa. Kana buƙatar ta maka magana mai daɗi, ita ma tana buƙatar ta ji magana mai daɗi daga bakinka. Wannan shine shari'a, wannan ita ce ƙa'ida. Amma yanzu ya muke? Na rantse da Allah, wani in ka gan shi ka ga matarsa sai ka ɗauka yaron gidan ne, mai mata aiki. Saboda mai gashi nan a fige, a wulaƙance, ita kuma ka ganta zanzan a dire a girke. Nala, ina kima, ina daraja, ina mutunci? Haba dan wani, zaka gyara, ka gyara. Duk wani sufanci ba zai fidda ka ba. Duk wani zuhudu, ka aje zuhudu ma ka yi wanka, ka nemi sabulu mai kanshi Alaji. In ma baka ci ba ka mutu. Kuma zo a kasa a ba kowa ya abin da ya ga dama da shi. Ka san kuɗin gado daɗin murza gare su, saboda ba tara su aka ba wanda ya sha wahala wajen tara su. Yawwa, Allah ya sa mu gane. Walin rijali alaihinna daraja. Allah ce amma fa mata kan su ji an ce wai suna da haƙƙin da mazan su ke da shi a kansu, su ma suna da shi. Amma duk da haka Allah ya ce akwai wani fifiko, akwai wani matsayi wanda maza ke da shi. Ko gobe ruwa na maganin dauda. Mace ba ta isa ta saki kanta ba. Idan za ta shekarar 1000 tana murgina cikin ƙasa, in bai ce ya saki ba, ba ta saku ba. Yadda saki a hannunsa yake, haka mai da auren ma a hannunsa yake. Mayar da auren ma a hannunsa yake. Bai ba ta isa ta ce na mai da kaina ba. Diya da take son sako, sai ya ce ya mayar shi da kanshi. Ashe maza na da fifiko, ashe maza na da matsayi, ashe maza na da daraja akan mata, amma in sun riƙe. Wallahu azizun Hakim. Hakika Allah gagaro ne kuma gwani. Allah rahma mai Allah ya ce gaba.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Na'am.
ولا يحل فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، وإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am. Allah ya ci lada. Allah ta'ala ce at-talaqu marratan. Shi fa sakin nan mai suna saki, to marratani, marratun ba'da marra ne. Eh, marratun ba'da marra, marra biyu, mai biyu, shuɗi biyu, wanda za a iya dawowa a ci gaba da zama kenan. Ashe abin da ake ce masaki mai suna saki shine sakin da aka saki mace aka samu idda ta gita, sawa'an an ƙare iddar ko ba a ƙare ba, aka ce an koma. To wannan an samu me? An samu saki, cikakken saki. Ana kuma cikin wannan zama kuma sai kuma ya ce kuma ya ƙara saki. Kaga an samu me? An samu idda a wancan lokacin. Yanzu ma wannan sakin za a samu me? Za a samu idda. Wannan shi ake kira saki. Marratun ba'da marra. An kace marra so ɗaya kenan, marratani biyu, salasa marrat. Mun kula yi. Ashe furta saki uku a lokaci guda ba a kallon shi matsayin saki uku a bisa doron nassin Alkur'ani. Furta saki uku a lokaci guda a bisa doron nassin Alkur'ani ba a kallon shi matsayin saki uku, sai dai kawai za a kalle shi matsayin mai saki ɗaya ne. Wannan ita ce ƙa'ida, wannan kuma ita ce shari'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hukunci da ita. Wannan ita ce shari'a wacce khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Abubakar Siddiq ya aiki da ita. Wannan ita ce shari'ar da Umar al-Faruq, khalifatu khalifati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, ya aiki da ita. Wani ce hada Umar, eh, hada Umar. Babi ne na ilimi ko matsayi ne na ilimi, fage ne na ilimi. Shi kuma ilimin nan duk wanda ya ce ya gama shi rane jahilci shi ya gama cika. Idan ka kalli mazhabar da muke aiki da ita a wannan ƙasar tamu, mazhaba ta Malikiya, idan ka ce ka saki matar ka saki uku lokaci guda, to an kalle shi ana ɗaukar sa matsayin mene? Saki uku. To amma idan ka fita a wannan mazhabar ka je wata, za ka samu ba haka ba ne. Su kansu waɗanda suka tafi haka ne, in ka ce su kawo maka dalilin, za a ce maka dalili shine lokacin Sayyidina Umar shine ya ga abin yayi yawa, ya ce kai, daga yau duk wanda ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda ta saku uku. Amma yadda abin yake, kaji manya, kai baka ji manyan ba dama sai ka faɗa. Eh, magana tana fita inda bai kamata a ji ta ba. Da wanda kuma nake ya san da shi nake. Na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya saki matarsa saki uku lokaci guda, idan rikici ya rikici aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yakan hukunta hukuncin cewa saki ɗaya ne. Shi wannan wanda ya saki uku ne lokaci guda, a masa abin da ya kamata a masa na gargaɗi da gargaɗarwa, a ce ku je saki ɗaya ne. Lokacin khalifa na farko Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo shi ma a lokacinsa duk wanda ya saki matarsa saki uku saki ɗaya ne. Har lokacin da sai na Abubakar Allah ya karɓi rayuwarsa, Umar ya zo ya karɓi khalifanci. Farkon fari a farkon khalifancinsa sai kasance shi ma duk wanda ya saki matarsa saki ɗaya, saki uku lokaci guda, saki ɗaya ne. Sai daga baya ya ce ya ga abin ya yi yawa, saboda abin ya yi yawa an maida abin wasa, ya ce ya hau mimbari Ya yi huduba, ya ce daga yau duk wanda ya kuskure ya saki matarsa saki uku a lokaci guda, to ni Umar na hukunta saki uku ne. To wannan cewa Umar ya ce saki uku ne, Allah ya kara masa tsira da aminci, shine hukuncin da aka ɗauko shi muke amfani da shi a wannan mazhabar ta mu ta Malikiya. To su kuma waɗancan da ba sa aiki da wannan hukuncin, menene dalilin da yasa ba sa aiki da hukuncin? Sai suka ce dalilin shi ne Sayyidina Umar lokacin da ya hukunta wannan hukunci akan mumbari ya faɗa a kuma cikin masallaci a gaban manya-manyan sahabbai waɗanda sun rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ga duk abin da ya faru, sun rayu da Abubakar, sun ga duk abin da ya faru, suna tare da Umar, kan idan su hakan ke faruwa. Su ne lokacin da wannan hukuncin Umar ya yanke shi, aka yi tija tija, kayya kayya na masallaci ya nemi ya ɗau hayaniya. To aka ce a bari Umar in ya je gida a je a sasanta. Bayan ya koma gida aka samu wasu daga cikin manyan sahabbai suka bi shi har gida, suka ce ya khalifati rasulillah, ya amiral mu'minin, bai kyautu gare ka ba kai ka hukunta abin da Allah da manzansa da khalifansa ba su hukunta ba, kai ka zo ka ce za ka hukunta shi, kuma muna ji muna gani mu zuba maka ido. Ba zai yi ba, saboda doka ce gashi gashi gashi. Aka ce nan take sun tabbatar masa cewa eh, shi kansa ya gane cewa eh, tabbas wancan magana ne ba daidai ba ne, saboda ka ya janye wannan hukuncin da ya ce daga yau wanda ya saki matarsa saki uku saki uku ne. Ya janye mene? Ya janye wannan hukuncin. Aka ce kwata-kwata a rayuwar Umar ma, a lokacin khilafar Umar ba a yi aiki da wannan dokar ba. To amma ya aka yi mu kuma yanzu muke aiki da ita? Sai aka ce to ai ka san yanzu abu ne wanda ya faru a masallaci, musamman juma'a. Liman yayi huduba, yayi huduba, wani ya ɗauki fatawa yayi gaba. In ya je shiru zai yi, zai ci gaba da yaɗa fatawa ne. Ba dole ba ne juma'a mai zuwa ya dawo. Ila daga nan yayi gaba kenan, har abada ba zai dawo ba. Kaga wannan fatawar ta me? Ta yi gaba. Sai aka ce to ta hanyar haka irin ta wannan fatawar ta zo mana nan. Idan kana ja ko kana shakka, ka je ka bincika, ka binciki malaman, ka binciki littattafan ya abin yake. Kamar yadda aka ce wata rana Sayyidina Umar ya taɓa hawa mumbari ya ce daga yau duk wanda ya ƙara sa hukunta sadaki fiye da adadin kaza sai na hukunta shi, sai na ladabta shi. Nan take yanke ba a je ko ina ba, wata baiwar Allah a cikin masallaci ta ɗaga hannu ta ce bai yiwuwa ya amiral mu'mini ka zo ka yanke wannan hukunci, yin hakan tauye mana kuma danne mana haƙƙinmu ne. Ya ce yaya za a yi ke kamar ke ni khalifa yana magana ke kuma ke magana? Ta ce ai abu ne na addini, kuma addini kuma sunansa ibada, saukake ne ake bi. Yaya Allah na faɗa cikin ƙur'aninsa cewa wa kaifa ta ya menene ya ga ayar nan atatu ihdahunna qintaran. Ai nan gaba ne ka yayi na nihila fa ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Na ya Allah, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha wa la ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ba shi ba ne. Wa in wa yawa yawa ba kaji ba. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Ba haka ba? Wa in aradtum, ita wannan baiwar Allah ta ce ya Umar, yaya za ka yi da wannan ayar da ke cewa in aradtum istibdala zawjin, idan kun yi nufin canza wata mata makana zaujin a matsayin wata, Wa ataitum, tare da cewa lokacin da za ku auri waccan kun baiwa ihdahunna, ɗaya daga cikin su, qintaran, tarin dukiya, dukiya mai tarin yawa. Fala ta'khudhu minhu shay'a. Allah ce ka kwashi komai daga ciki. To kalmar qintar din, me ma'anar qintar? Na nufin kuɗi yan kaɗan? Wa min ahli kitab man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Kaga qintar na nufin mene? Tarin dukiya. Nan kuma zuyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal fidda. Kaga kin al-qintar na nufin me? Tarin dukiya. Tace to duba da wannan ayar bata iyakance ba, yaushe ne zaka zo ka hana mata haƙƙin su? Umar ya shiru, ya buga sandarsa, ya buga sandarsa, ya ce to, ya ce Umar ya kuskure hanya, amma wannan baiwa Allah ta dace hanya, abin da ta faɗa shi ne saboda haka kowa ya je ya sanya abin da ya sanya ya ga dama a sadakin yarsa. Mun kula, shin wannan maganar an yi ta ko ba yi ba? Ji a tambayi malaman tarihi. To duba da wannan, ba shi duba da wancan ba, duba da wannan, ina nufin wannan aya. A zahirin nassin wannan ayar, wanda ya ce ya saki matarsa saki uku a lokaci guda, saki ɗaya ne, sai dai yana buƙatar a ladatar da shi, yana buƙatar a hukunta shi hukunci bakin gwargwado mai tsauri. Eh, hukunci mai tsauri wanda zai gane cewa abun ba na wasa ba ne, kai ya maimaita gobe. At-talaqu marratan, Allah ce saki marra biyu ne, mai biyu ne, shuɗi biyu ne, wanda za a iya yin komai. Idan har aka samu guda biyu nan, fa imsakun bi ma'ruf, imma dai mutum ya riƙe katakam da kyautatawa, au tasrihun bi ihsan, ko kuma ya ce ya haƙura ya ƙyale. Wala yahillu lakum, Allah ya ce baya halasta gare ku kuma za an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi wani abun da kuka bai mata ko menene, komai yawansa. Idan ka ga an karɓi abin da aka bai mace lokacin rabuwar aure, Allah ce illa an ya khafa, sai dai idan miji da mata sun ji tsoron, ko illa an yi khafa, wasu aka sun karanta bi raf'i aliya ko bi dhammi aliya, sai dai idan an ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewa miji da matan can ba za su iya tsare dokokin Allah ba. Fa in khiftum, idan ku al-awliya kun ji tsoron Allah yuqima hududallah, miji da matan can ba za su iya tsare dokar da Allah subhanahu wataala shi faɗa musu ba, fala junaha alaihima, Allah ce babu laifi akan su su biyun. Duk da wasu na kallon cewa fala junaha alaihima kan ita matar ne kadai, babu laifi akan shi mijin, ba kan ita ba, akan shi fi mafta da bi shi abin da ta bashi ta fashi kanta, tunda an ce kar ta kai ya karɓi wani abu. To amma idan wani abu an ji tsoron wani abu, to babu laifi a wajensa dan ya karɓa. To me yasa aka ce alaihi ma? Za ka ci dama na daga ɗabi'a ta Larabawa, sukan sa mutum biyu suna nufin ɗaya. Kamar can kisar Annabi Musa da yaron Salifatahu, aka ce falan ma jawaza, ba shi ba ne, nasiya hutahuma. Kalmar nasiya hutahuma, su biyu suka manta mene? Suka manta kifinsu. Shin manta kifi, Musa da almajiri ne suka manta kifin, kowa ya manta kifin? Almajirin kaɗai shi ne ya manta, ba ruwan Musa, don ba hannunsa abin yake ba. Mantuwar a wajen wa take? A wajen almajiri. Amma ya aka haɗa su waje guda lil muqarana, saboda haɗo su waje guda, amma mantuwan wanda ya mantan shine wannan. Shi yasa ai falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu wa ma ansanihi. Kaga shi ke tabbatar maka mantuwar shi kadai ne, amma kuma ci aka gaya maka nasiya hutu kuma kenan nan laifin babu laifi a gare shi shi mijin idan ya karɓi wani abu a hannun matarsa, ma damar za ya karɓa a matsayin mene? Hul'i ne, ma'ana za ta fashi kanta da kanta. Ta ce ba ta yi, an yi juyin duniya da ta ce ita fasa musan dai Allah kashe ta, ita auren nan ta fasa, ba za ta yi ba, ba za ki yi ba, ba zan yi ba, ba kya yi saboda me haka kawai, ni dai zama da shi na gaji. Ya ce to me za ki biya? Me za ki biya shi?
Shine ka'idar. Sai ta biya, a yi ciniki. Cinikin nan za ta iya biyan ka ƙasan abin da ka biya wajen aurota, za ta iya biyan ka daidai da abin da ka biya, kuma za ta iya biyan ka sama da abin da ka biya wajen auren. Dan ba ta yi bayan auren shekara 25 ta wuce, yau ta ce ba ta yi, ka dai san wancan lokacin sadakin 2,000 ne. Mun kula yi. A yau kuma ce shi ke za ta baka 2,000, kai ka san ba maka adalci ba. Allah samu fahimta. Saboda haka dole ne a duba iya san me ya kamata ta biya. Allah gwani in kuma mu riƙa bibiyar ilimi, mu riƙa bibiyar ilimi, mu riƙa bibiyar ilimi, nan za mu karu da ilimi kuma za mu samu karuwa da haske da wayewa. Wallahi da za mu riƙe dokar ba za ka gama kotu ba. Matsalar shine ba mu san dokar ba. Shi yasa kawai da kayya kayya kawai sai mu tafi kotu. Kuma ka sani, ka iya bakinka. Idan dai har ka kuskura ka ce ka saki matarka saki uku aka je kotu, to na rantse maka da Allah alƙali sai ya raba ka da ita. Saboda wannan shari'a ta wannan fatawa ta Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu da ita ake aiki, za a raba ka da ita. Idan kuna nema a yi abin nan, to a zo a samu dai a yi shi sulhu ta gida. Ni idan ni ka zo waje na zan ce maka eh tabbas ya halasta a mai da aure, saboda ni ban yi itimadi akan waccan mazhabar da ta haramta ba. Akan mene itimadi na? Itimadi ne kan abin da ya shafi nasi na alqur'ani. Amma idan ka je wajen alƙali mai shari'a, to shi kuma yayi itimadi akan waccan ne, saboda ka akan wannan zai yanke maka hukunci. Allah ya sa muna ganewa, Allah ya sa muna fahimta. Allah ya ce tilka hududullah, wadda fa iyakoki ne, dokoki ne na Allah subhanahu wataala, fala ta'tadu, Allah ce kar ku kuskura ku ƙetare waɗannan iyakoki. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya kuskure ya tsallake ya ƙetare iyakokin Allah subhanahu wataala, fa ulaika humuz zalimun. Allah ce ire-iren waɗancan su ne azzalimai wanda suka aikata wannan aiki. Allah ce sun yi zalunci, zalunci. Fa in talaqaha, ba ka ji ba, fa in talaqaha, idan ya kira ruwa bayan an yi marratun ba da marratin, ɗaya bayan ɗaya, yau ran shi ya ɓaci ya ce ya saki, ya yi na uku. Allah ce to ya sani fala ta hillu lahu, ba ta ƙara halasta gare shi min ba'du, ai min ba'di hadha talaq thalith kenan, bayan wannan saki na uku, hatta tankiha zawjan ghayra, har sai ta auri wani namijin da ba shi ba, kuma aure mai suna aure, sahihin aure, ingantaccen aure, lafiyayyen aure, ba auren kisan wuta ba. Allah amsa addu'a. Ba auren kayya kayya ba, mutum ya ba kuɗi ce ka je ka aura ka sauko. Wallahi da ya zo ya ce maka ka ce yawwa, ka ce eh na'am, dama can fama kake ta ya za a samu ɗaya ta ƙi yiwuwa. Ya ce zai baka sadaki, zai biya maka kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai kama maka haya shekara guda. To shikenan, wallahi ka karɓa a je a ɗaura, in kai sakare ne sai mu gani. Eh, idan kai sakare ne sai mu gani, mu ga sakarcin kan an ɗaura ɗin, sai ka sako mashi. A babu sai dai a yi. Bayan tsallaka, idan shi ma wannan na biyu ganin damarsa ya saki, fala junaha alaihi ma, babu laifi tsakanin tsohon miji da tsohuwar mata an yi taraja'a su yi kome, in zanna an yi qima hududallah, idan sun tabbatar za su tsare dokar Allah. Sai aka ce a ƙarƙashin wannan ayar, wata baiwar Allah da aka saka, mijinta ya mata saki uku, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce da shi mijina ya sake ni saki uku, na kuma je na auri wani, to amma na aure shi kuma, amma dai gaskiya bayan ɗaura auren na ga yana da ƴan matsala. Sai ce a'a ban fa yadda ba, sai kin koma, sai kin ɗanɗani zaƙinsa ya ɗanɗana ki naki zaƙin, sai kin fahimce shi ya fahimce ki, sannan idan saki ya gita to shi kenan. Sai ke ta koma ta je ta ba mijinta haɗin kai, bayan kwana biyu ta dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce to yanzu fa Lalle tabbas ya san a matsayin matarsa, ne ma na san shi a matsayin miji. To yaya za a yi? Ya ce ake yi ƙarya a zuwan farko, saboda ka ba za mu yi da wannan magana ta biyu ba, saboda kuma ɗakin mijinki. Ta kuma ɗakin mijinta, ta ci gaba da zama. Ana nan, ana nan, Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya hau khalifanci. Ta zo wajen Abubakar, ta ce da shi, ya khalifata Rasulullah, mijina ya sake ni saki uku, na je na auri wani, yanzu kuma ga halin da muke ciki. Shine ya ce, kin ga kan ido na aka yi abin da ya faru wancan lokacin, gaba na kika zo kika yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara, na zo farko da na biyu duk kan ido na da kuma hukunci da yake saboda haka ai ki ba zai ki koma ɗakin mijinki. An yi daba. Ana nan har Abubakar Allah ya karɓi rayuwarsa, lokacin Umar ya yi. Sai ta ƙara dawowa ta ce, ya khalifata khalifata Rasulullah. Eh, hai, ta ce wallahi ga abin da ke faruwa, ga can abin da faruwa. Ya ce kin ga, ya ce na rantse da Allah, idan har kika kuskura kika auri wancan mijin, na bula ki, sai na jefe ki. Eh, ta so ai ta yi aure ko? Ya ce wallahi jefe ki zan yi, hukuncin zina zan yanke maki, hukuncin zina zan yanke maki. Kaga an haramta mata aurensa ko ba haramta ba? Shin ita kuma wannan ayar ta haramta? To yaya su waɗancan jagorori wa addini kuma za su haramta abin da Allah bai haramta ba? Allah sa muna ganewa. Wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Allah ya ce.